To don haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau zan muku bayani akan cewa daga zarar mutum ya kunna waya, ko kuwa za a ce mutum yana kunna wayan shi kawai zai kalli gashi nan sunan shi ne ya kawo, ko kuwa mutum irin yana amfani da waya, ko irin ya kai wajen caji, ko irin wani abu da haka ya zamanto wayan ya ɓata, so an rasa gane wanne ne wayan shi. So yau zan nuna muku ne akan yadda zaka sa wani abu akan wayanka, daga zarar wayanka ya kawo kawai shikenan zai nuna maka wannan suna. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi nan wajen za ka gani yadda aka sa developer by GZA Tech TV daidai nan wurin kenan. Za ku kalli developer by GZA Tech TV. So ni haka na saka nawa, so kai ma za ka sa naka haka. So domin ganin yadda ake wayan abubuwan, ku bi mu cikin wannan shirin daga farko har ƙarshe. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar kararrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samu. Mun gode. Mu je a fara bidiyo. Yawa yanwa, kamar yadda kuke gani, zaka shigo cikin setting naka ne kamar haka, zaka nemi yadda setting yake. Za mu zo mu shige cikin setting namu. So daga zarar mun shige cikin setting namu kamar haka, sai mu zo wajen search nan kenan kamar daidai nan wajen. So mun zo wajen search nan kamar daidai, za mu rubuta lock screen message. So in ka fara rubuta screen, daga zarar ka fara rubuta screen kawai zai kawo maka wannan option ɗin kenan. In ka fara rubuta screen kawai zai kawo ma wannan option ɗin. Daga nan za mu nuna muku yadda kuma za ku rubuta wayannan abubuwan. A wajen searching na wayanka kenan abun da za ka rubuta. So daga zarar ka fara rubuta screen kawai shi kenan zai kawo maka option kamar haka. So abun da muke buƙata ne shine za mu nemi wajen da aka sa lock screen message. Lock screen message. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen da aka sa. So bari mu hame kasa kaɗan. So hame ɗan yi kasa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen da aka sa lock screen message. So wannan lock screen message gaskiya yana da matuƙar amfani, kamar za ku gani security location ne. So in dai a ce wayanka yana kunnuwa kawai za ka kalli sunanka ko kuwa duk abin da ka ga dama ka rubuta, to wannan abun shi zai rubuta. So sai mu zo mu shige cikin wajen kamar haka. To zarar mun shige cikin wajen kamar haka, gashi nan wajen da aka sa lock screen message yanda yake nuna mana nan kenan. So idan kun duba daidai wajen za ku kalli gashi nan ni na saka masa GZA developer by GZA Tech TV. Kai kuma za ka sa sunanka, duk abin da kana buƙata kawai za ka iya sakawa. So wannan abun ne zai ba ku daman domin ku rubuta duk abin da kuka ga dama a gaban wayan ku, ko daga zaran wayan ku ya kawo kawai shi kenan zai kawo muku sunan ku, ko zai kama duk abubuwan da ka ga dama ka rubuta. So kamar yadda kuke gani, gashi nan nawa kenan na sa developer by GZA Tech TV. Kai duk abin da ya maka za ka iya sakawa. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar kararrawa, kan ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ku dinga samu. So idan kun duba kamar nan ku daidai nan wajen kenan. So daga zaran ka taɓa kamar haka kawai shi kenan zai kawo maka wannan abun, sai kai ka rubuta duk abin da ya maka. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar kararrawa, kan zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ku dinga samu. Mun gode.